Tabbas idan kana rayuwa a duniya, ba za ka gaji da dinga jin abubuwa na ban al'ajabi ba, ban mamaki da suke faruwa a cikin duniya, kaga kuma mutum ɗan adam shi ke aikata wannan lamarin. A makon da ya gabata ne fa wani lamari ya faru a nan layin Ado Goron da ke ƙaramar hukumar Igabi a Rigasa, Kaduna, wanda ƙungiyar 'yan sa kai wato JTF na nan Rigasa suka samu nasarar kama wani magidanci da ake zargin shi yana amfani da akuya, wanda har ya kai da cewa a gurin amfani da akuyar nan da yake yi har ta mutu. Wannan lamari fa ya tasawa da al'umma hankali ƙwarai da gaske, a ce magidanci yana amfani da akuya. To ko da jin wannan labarin ne fa ko don mu tabbatar abin da yake faruwa ya sa muka garzaya nan unguwa ofis ɗin ƙungiyar 'yan sa kai ɗin wato NJTF da suka samu nasarar kama shi. Mun zanta ga shi wannan magidancin, kuma ya tabbatar da zargin da ake mai na cewa yana amfani da wannan akuyan, ya tabbatar da cewa fa yana amfani da ita ne.
Sunana Auwal, danne ta na yi, na hau ruwan cikinta sai ta mutu. Ba wucewa da ita zan yi ba saboda ban da ma abin da zan yanka ko wani abu, kawai a haka na nake. Buhu ne na shimfiɗa na kwanta, zan kwanta da ita har sai ta mutu kuma Allah ya yi ta mutu kuma wallahi ba wanda ya bani. Kawai tsotsayi ne, ina kallon ƙwallo ne ma da na ganta na tashi na bi waje, da na ga tashi wajen na shiga wajen. Eh, an taɓa kama ni na saci man gyaɗa kuma ina satan kaji tun kafin na aure kusan shekara 15 kenan. Eh, amma na daina gaskiya, su yi ƙoƙari su daina yi saboda haƙƙi Allah ba zai bar su ba. Dai roƙon da nake, Ubangiji Allah ya kawo mun sana'a, Allah kuma ya shirya ni. Ina da mata har da yara biyu.
To bata san halinka ba ne?
Sanda aka taɓa kama ni ta sani, ta ce ba za ta zauna ba lokacin aka ba ta haƙuri haka. Gaskiya ina ji dan yanzu ma haka ɗin ma wallahi na je neman aikin ma keke napep, keken da ta lalace.
Aminu Sani shine shugaban ƙungiyar NJTF na jihar Kaduna, ya bayyana mana ran da suka samu nasarar kama wannan da yake amfani da akuya, ga ma irin jawaban da ya muna.
Lalle muna patrol dama a bayan gari saboda wannan halin rayuwar da kuma gefe-gefe, saboda informer masu zuwa suna nuna wa kidnappers abun nan da kuma ƙananan barayi. Muna cikin patrol sai muka ga kango, da yake duk kango muna leƙa shi, kawai muka ga mutum ya shimfiɗa buhu ya hau kan akuya.
Me yake ma akuyan?
To mu dai a tunaninmu kawai zai yanka ne abu nan, sai kuma daga baya muka ga labari ya canza, ba haka bane, amfani yake da akuya. Mun kama shi a can wajen Ado Gwaron saman masallacin Idi. Mun tambaye shi, ya ce lalle amfani yake da ita kuma ta mutu, kuma ɗirkekiyar akuya ce. Dan me shi ma ta zo tana kuka, ɗaya uku uku take haifar mata wallahi. Eh to daman can yaron ɓarawo ne, mun san shi duk da 'ya'yan shi biyu yana da mata. Dan an taɓa kama shi, an kuma kama shi, an kuma kama shi. Wannan abu kawai ina ganin wata manufa ne dai tashi wanda ya ɓoye bai faɗa ba. Gaskiya abin da muke tunani kenan, ko wani ne ya bashi sa'a ko wani abin nashi. Amma za a yi amfani ai ba da ma dabba ya kamata a yi ba. Shi yasa muke shiga cikin wahala saboda irin wannan abubuwan da yake faruwa.
Ya ka ji abin a ranka a ce mutum yana amfani da dabba?
Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ban taɓa gani ba. Amma na taɓa ji sau ɗaya, amma ban taɓa gani ba ido da ido sai a wannan karon. Lallai abun ba ma ni ba, duka al'umman gari ma abun ya cika su da abun nan. Dan ba da mu mun yi roshin ma mun miƙa ma jami'an tsaro. To gaskiya shi ma sai abin da Allah ya yi, saboda kowa kaga akuya abin tausayi ne, gashi ta mutu.
Dangane da haka ne ya sa muka ji ta bakin malamai magadan annabawa da kuma fasto. To shin ko a addinin Musulunci da kuma addinin Kirista wani hukunci ne Allah ya tanadar ma mutanen da suke da dabbobi, da kuma wani irin fitina ne yake haifarwa a ƙasa? Malam Umar Hashim Kwanan Mai Shayi da kuma Rabaran Audu Dodo sun bayyana mana irin hukunci da kuma irin bala'in da yake haifarwa a ƙasa.
Daga lokacin da mutane suka zaɓi saba ma Allah, komai za su iya yi. Kuma babban abin da ke kawo ire-iren waɗannan abubuwa, wani bi bokaye ne, su sukan ba da dama cewa ga abin da mutum in yayi watakila zai samu kuɗi. Amma wannan abu ne wanda yake tun farko akwai shi, ba wai babu shi bane. Amfani da dabba da kuma amfani da ɗan adam, misali namiji ya amfani da namiji ɗan uwansa, wannan wani abu ne wanda ya daɗe. Ta dalilin haka ma Allah Subhanahu wata'ala ya kashe wasu mutane waɗanda suke ƙabila mutane ne na Annabi Ludu bisa ga sana'ar da suka shiga. Sannan a Musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk kuka same shi yana amfani da dabba, ku kashe shi, sannan kuma a kashe dabba.
Wannan a shar'ance kenan, amma kaga tunda ba shari'a ake bi ba, shi yasa wasu mutane sukan samu dama, wasu yi amfani da dabba, wasu ma su yi amfani da wani itaciya, wasu har itaciya sukan je su yi amfani da ita, ba ma dabba ba kadai. So wannan zai tabbatar maka da cewa rashin jin tsoron Allah yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da irin waɗannan abubuwa. Wani yana ganin idan ya haka shi kenan zai samu duniya, kamar yadda bokansa ya gaya masa. To hakika akwai tahaziri da yawa bisa ga mutumin da ke ƙoƙarin cewa sai ya aikata abin da Allah bai buƙata, da yi wa mutane musibu daban-daban. Amma kamar yadda ka yi tambaya, wannan abubuwan dama tun farko akwai su, kuma shi yasa ma shari'a ta yi magana a kansu. Duk wani abin da kaga yana faruwa akwai shi da, sai dai bai yawaita ba ne kamar yadda ya bayyana a yanzu, ko kuma ba a gane shi ba ne sai a lokacin da kai kake a cikin lokacinka. Amma duk waɗannan abubuwan da duk ake yi, da yadda ake amfani da ɗan adam, da yadda ake amfani da ƙaramar yarinya, da yadda ake amfani da dabba, da yadda ake amfani wani har da zakara zaka gani yayi. Cikin wannan gidan rediyo naku mai albarka an sha kawowa wanda suka yi riƙe zakara, sukan nemi su yi amfani da zakara. Kaga duk wannan zai nuna maka da cewa barin Allah aka yi. Daga lokacin da ka bar Allah, to rayuwarka za ta koma dabba kai ma. Daga lokacin da ka ki tsoron Ubangiji, sai ka zama dabba. So duka wannan wata ɗabi'a ce wadda take faruwa, amma dai mu fatan mu Allah ka kare mu daga watan laifin wasu daga cikin wawaye daga cikin mu.
Yadda kasanmu ya zama kenan, kasan ya zama inda da dabbobin ma da mutanen ma tunaninsu ya zama ɗaya ne. Amma a littattafai mai tsarki babu wanda ya ba da izini cewa irin abu ya faru kamar haka. Dabba, in ba dai dabban da shi dabba, in mutum da in ba kai dabba ba ne, a ce mutum wanda Allah ya halce shi a tsifarsa a ce yana amfani da dabba, to ina ji ya zama dabba kenan. Domin babu addinin da ya ce a yi amfani da dabba. Abu ne wadda zai iya kawo la'ana gari, abu ne wadda zai iya ya sa kasa ta zama lalataccen kasa. Domin a wannan babu inda an ba da izini cewa mutum ya amfani da dabba, babu ko ina. Shi yasa ka gani ba ma amfani da dabbobin ba, shine ma yadda ana kashe dabbobin haka ana kashe mu. Don me? Don yawancin mutane yanzu ba su tsoron Allah, ba su tsoron dan adam.
To akan ce dai gani ga wane ya isa wane tsoron Allah, da fatan cewa Allah ya shirya muna al'umma. Ƙarshen ruwatan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.